أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau idan zan tuna za mu tashi akan darasi na 17 a wannan littafi, kuma yau muna 7 ko ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1445. Muna masu roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon yin fassara daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. ‘Ya'yanmu da aka sace a federal universities na Gusau da kuma na Dutsin Ma da kuma ko'ina, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya bayyanar da su a wannan hali da suke ciki. Muna roƙon Allah ya kare musu mutuncinsu da lafiyarsu da rayuwarsu da addininsu. Waɗanda Allah ta'ala ya sa ba su shiga wannan jarrabawa ba, Allah ya ci gaba da kare su. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara amintar da mu a wannan ƙasa tamu Najeriya. ‘Yan uwanmu da suke cikin halin jarrabawa a Gaza, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a wurin. Muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala masu rauni da ake azabtarwa a ko'ina, waɗanda ake zalunta su, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Muna roƙon Allah ta'ala an yansura al-mustad'afin al-mu'azzabin al-mazlumin fi kulli makan. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, muna roƙonsa da siffofinsa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dukkan wanda yake mazlumi ana zaluntarsa, Allah ya kuɓutar da shi. Dukkan wanda yake azzalumi a ko ina yake a duniya akan masu rauni, Allah ya shirye shi. Idan ba mu shirya ba ne, Allah ya mai da fitinarsa da bala'insa ta kare a kansa shi kadai. Sati 2 da ya wuce, ina tuna karatu da muka yi a nan na Hisnul Muslim, akwai wani matashi daga jihar Katsina da shi muka yi karatun, Dr. Barista Shamsu Abubakar. Kwana 4 da suka wuce Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Sati 2 da ya wuce ya yi magana da Injiniya Ibrahim, ya ba shi appointment, ya zo ya ganni a gida ranar Juma'a bayan mun yi sallah, daga wajen ƙarfe 5 har kusan 6 ina tare da shi a gida. Ranar Talata da ta wuce ya yi magana da ni a waya cewa gashi a kusa da Kaduna, yana fatan zai kwana, washe gari zai iso Abuja, iya neman damar idan ya shigo Laraba insha Allahu ta'ala zai zo ya gani. Na ce bismillah, wanda kake da contact da shi ka ci gaba magana da shi, insha Allah za mu gana. Sakon da na samu ranar Laraba daidai lokacin da nake tsammanin zuwansa shine cewa Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Afuwan, na yi magana da shi Litinin ne, Talata kuma aka ce ya rasu. Litinin muka yi magana, sai aka ce mun ya rasu. A bilhakika yana daga cikin mu'amalar da na yi da shi, yana daga cikin matasa da al'umma take alfahari da su. Ya sa wa kansa lakabin Pantami Junior. Haihuwarsa August ne 1990.
Amma a cikin karancin shekaru, tun bai kai shekara 30 ba, ya yi digiri ɗinsa a law, ya je law school ya kammala, ya yi masters ɗinsa a law, ya yi PhD ɗinsa a Islamic law. Kuma a haka ya yi aiki da jami'o'i kamar guda biyu, ya kammala State University, ya koma wata jami'a. Katsina State Governor ya kara appointing ɗinsa a matsayin mai taimaka masa na musamman akan ilimin addini. A cikin karancin shekaru, shekara 33, duk waɗannan ababe ya yi achieving, hatta masallatan Juma'a ko waɗanda Allah ya bashi ikon ya assasa su, wasu kaman guda biyu na samu labarin a Katsina, wasu a wasu jihohi. Daga cikin abubuwan da ya bani sha'awa da wannan matashi, na farko shine damuwarsa da damuwar al'umma. Na biyu, kyawawan ɗabi'unsa. Akan kyawawan ɗabi'u, haddith wala haraj. Don daga baya ya ta tura voice messages ana bani, sanda na koma ina ta playing ɗinsu. Yana da iya zaben kalmomi na magana da mutane, yana da matukar ladabi. Na uku kuma, yana da exposure, yana da network mai aminci. Don cikin voice message ya turo cewa akwai wata seminar da za a yi a Makka, shi yake coordinating ta daga Najeriya. Yana roƙon alfarman idan zan zama resource person na gabatar da takarda a wurin. Na ce masa, to in an sa date ɗin sai na sani, saboda ina da wasu harkoki gaba gare ni. In ba a samu matsalan kwanan wata ko kuma ya zama iya da clashing da wani abu muhimmi ba, insha Allah zan je. Zaman da muka yi da shi ranar Juma'a din da nake magana, kamar sati 2 da ya wuce, ya zo min da wasu manyan matsaloli, humanitarian challenges da muke fama da su a Najeriya da Afirka. To usually nakan jarraba matasa na gane critical thinking ɗinsu. Ibrahim na zaune a gefensa, shi yana zaune a gefe. Nakan jefa masa matsala da ke bukatan zurfin tunani. Wallahi na jefa mar kaman guda hudu ko biyar manyan matsaloli, amma dukkaninsu yakan buɗe baki ya bani ansa a cikin ƙasa da sakan 15. Manya-manyan matsaloli. Wannan ya tabbatar mun da critical thinking ɗinsa da complex problem solving nasa da kuma thinking outside the box nasa. Na jarraba shi matuƙa da gaske. A wannan zaman da muka yi da shi, shine zama na ƙarshe. In kana winning heart ɗin mutum 100%, to ni yayi winning heart ɗina over 1000% ne. Saboda gaskiyar magana, matashin da zaka tunkare shi da irin matsalar da nake arraba masa ya magance ta, nayi ta mamaki. Mutumin da bai da nutsuwa, bai da zurfin tunani, bai da kaifin basira, ba zai iya yi ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah Ta'ala ya ji kansa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe masa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala dukkan falala da yake ba wa matashi da ya rasu akan addini, Allah ya bashi. Ina kwatanta rayuwarsa da rayuwar hadithin da yake cewa wa shabun nasha'a fi ibadati rabbi, hadisi na Bukhari, hadisi na 660. Manzon Allah yake bayani: sab'atun yuzilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Matasa mutane bakwai da Allah yake inuwantar da su ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa din. Daga ciki akwai matashin da ya tashi akan hidima wa al'umma da addini da bautan Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa shi a ciki. Iyalai da ya bari, matansa da 'ya'ya, muna roƙon Allah Ta'ala ya kula masa da su. Muna roƙon Allah Ta'ala ya zama khalifansa akan iyalansa. Waɗanda muka yi mu'amala da shi, daga ciki akwai malamansa, akwai yayunsa, akwai aminansa, akwai iyayensa, akwai makannansa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ikon tallafa wa 'ya'yansa da kowane ɓangare muke da hali. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi daidai ɗinsa, kurakuransa Allah ya yafe masa. Ina aiki da damar ina ƙara maimaita ta'aziyya da na yi ta da harshen Turanci, wata na yi a waya da 'yan uwa ɗin. Ina ƙara maimaitawa da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Ɗabi'unsa na ƙwarai, muna roƙon Allah Ta'ala ya kai shi aljanna dalilinsu, saboda mun sani ai hadisi ya ce aktharu ma yudkhilul jannata taqwallah wa husnul khuluq. Hadisi ne na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 2004. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa mafi girman Abun da ke kai mutane aljanna biyu ne. Na farko ya ce taqwallah, cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Na biyu ya ce kyawawan ɗabi'u, wato good manners. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai shi zuwa ga aljanna. A 'yan uwansa da kuma garin da aka haife shi ne Malumfashi a jihar Katsina, muna yin ta'aziyya zuwa ga dukkan iyayensa da malamansa da shugabanninsa. Allah ya gafarta musu, Allah ya ba ku haƙuri, kuma mu ma Allah ya ba mu haƙuri. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi a babi na nawa, Ustaz? Babi na nawa? Babi na 29 ko? Shine wani babi? Addu'a idza taqallaba laylan. Addu'a da manzon Allah as-sadiqul masduq yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza taqallaba laylan, idan yayi juyi a kwanciya da yake yana bacci. Idan kana kwance a bacci, ko da juyi kai, to ana buƙatar kai me? Sai ka yi addu'a, wanda yake bayyana mana rayuwar musulmi na ƙwarai dukka bauta ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, bismillah. Jazakumullah khair.
لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. لا إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
La ilaha illallah al-wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Wannan hadisi riwaya ne na Ummul mu'minin na Aisha radiyallahu anha. Hadithin ya zo a wurare da dama, amma ta hakikinsa yana cikin Sahihul Jami' na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai. Ya kawo shi cewa hadithi ne mai inganci a hadithi na 4693 cikin Sahihul Jami', cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya yi juyi a bacci yana cewa: La ilaha illallahul wahidul qahhar. La ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Alwahid, wanda yake shi kadai ne. Alqahhar, alqahhar iya ishara zuwa ga Allah cewa mai rinjaye ne akan dukkan halittunsa. Allah yana da rinjaye a sammai da ƙasai, a dukkan cikin universe Allah mai rinjaye ne. Ko ka ce alkahar, mai tilastawa ne a yi abin da yake so a yi ko da ba a son a yi shi. A bisa ga ɗabi'ar ɗan adam bai cika son ya rashin lafiya ba. Na daga cikin hukunci na tilastawan Allah sai sa wataran akwai, wataran babu, wataran da lafiya, wataran babu lafiya, wataran ana farin ciki, wataran ana bakin ciki, wataran ana murmushi, wataran an tsume. Kaga alƙahar ne, yana kawo halaye waɗanda suke masu daɗi da marasa daɗi don ya jarrabe mu, ba don ya mana azaba ba. Shi yake tabbatar da Allah yana da galaba akan dukkan halittun da ya yi. A dukkan cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai babu wani abun da ke da galaba ga Allah, amma Allah iya da rinjaye akan komai. Mafhum? Tayyib. Rabbu samawati wal ard, mahalicin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Saboda rabbu na ishara zuwa ga ababe uku ne. Aka ce Allah mahalicci, shine ababe uku: shine al-khaliq, al-malik, al-mudabbir. Mahalicci, mamallaki, mai jujjuyawa. Da mu da iyalanmu da komai a duniya Allah ya halicce mu, kuma shi ya mallake mu. Sannan yana tafiyar da rayuwarmu ne yadda yake so, ba wai kullum sai yadda muke so ba. Wataran yadda ka so sai ya faru, wataran ba yadda kake so ba yake faruwa. Me dalili? Don al'amuranka da tsarinka bai yiwuwa sai ya dace da hukuncin Allah. So da haka rabbu samawati wal ard shine mahalicci, mamallaki, mai jujjuya sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu. Mafhum? Tayyib.
Wa ma bainahuma, da duk abin da ke tsakani, wanda ni da kai mun shiga cikin tsakani din. Al-aziz, mabuwayi ne kuma maɗaukaki, daga kalmar azza ya izzu ne. So bi ma'ana Allah shi yana ɗaukaka wani, yana kuma ƙasƙantar da wani. Bi ma'ana yu'izzu mai yasha. Shi al-aziz daga buwaya ne, buwayarsa takan sa ya ɗaukaka wani, ya ƙasƙantar da wani. Al-ghaffar, al-ghaffar daga kalman ghafara ne, ala wadani fa'ala. Ghaffarun ya zama ala wadani fa'alun. A wurin malaman sarraf, dukkan kalma da ta ginu akan fa'al ya zama siga ce ta mubalaga. Wato Allah mai tsananin gafara ne. Duk girman zunubai, in aka yi tuba zuwa gare shi, yana iya gafarta wa mutum. Girman gafararsa ya sa a wani lokaci ma yana mana bonus. Ba kama yi addu'a ba, dalilin ayyukanka na kware sai a yafe maka waɗanda ka kuskure shi. Sannan na daga cikin nuna Allah ta'ala mai karɓan tuba ne da gafara, to the extent that a wasu lokuta aikin ma da ka riga ka yi na ƙwarai sai ya kankara kurakuran gabanin ka a kar ka roƙi Allah ya yafe maka. Da ya kira manyan zunubai, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. In ka je ƙarshen Suratul Furqan, daga aya ta 68 da 9, 70, 71 da 2 da 3, ka duba yadda Allah ya bayyana yana iya canja munana ma ya mai da su kyawawa. Don haka shi Al-Ghaffar mai yawan gafara ne. Na biyu, fiyayyen halitta yakan yi wannan addu'a ne fa ba a lokacin kwanciya ko tashi ba, a'a, a dare idan ya yi juyi. Saboda lafiyayyen mutum baya iya kwanciya a ɓangare ɗaya in dai ba wai gajiya ta yi tsanani ba, kuma har sai ya farka a ɓangaren. Yi juwali kakan ɗan buɗe ido a dare, sai ka ɗan juya, ka ɗan gyara kwanciya, ko ka ɗan gyara wani makwancinka, ko ka ɗan koma tsakiyan gado, ko ka koma gefen gadon. To su bayin Allah na ƙwarai a kowane hali suke suna ambaton Allah. A kowane hali suke suna ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zai iya bani misali ko a Ƙur'ani? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wannan zai zama Suratu Ali Imran ko aya ta 190 da 191. So da haka kaga muhallu shahid, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, a tsaye, wa qu'udan, da a zaune, wa ala junubihim, da a sansanin su. Bai ce wa ala jambin ba, sai ce wa ala junubihim. Kaga yana ɗaukan ihtimalin a kowane hali suka yi juyi, suna bacci, suna ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah al-wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul Ghaffar. Ai addu'a ce mai daɗi sosai, mu kiyaye ta duk time da aka yi juyi a yi ta. Kuma ina roƙon mu dage a baccin yau da za mu yi na gaba, in Allah ya kai kwanan mu, mu juya kuma mu karanta ta insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am, babi na 30, du'a'ul faza'i fi nawm wa man buliya bil wahsha. Du'a'ul faza, addu'a ta firgita, fi nawm, ga wanda yake bacci sai ya firgita. Ka san ana irin wannan wani lokaci ya zama alhulmu ne, mummunan mafarki kai kai kadai, sai kai mafarkin wai ga ka a jeji, zakuna sun sa ka a gaba, kana ta gudu suna binka, kuma karfinka ya kare. Kana farka sai ka firgita. In ka juya sai ganka a ɗaki, sai ka ce alhamdulillah, ashe babu zakin. Kai da kanka sai ka riƙa godiya ga Allah, kana murna da babu abun tsoro. Mafhum? Tayyib. Wani mafarkin kuma in kai shi ma mai daɗi ne, in ka farka sai ka ce ina ma da ya faru. Kana zaune sai ka mafarkin ga kanan a gindin Ka'aba, kana ta addu'a, kana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
In ka farka sai ka ga an ɗauke wuta, kana cikin duhu a ɗaki kuma ana zafi, kai kaɗai, sai ka yi tsaki. Kuma da safe sai ka ga kana kunyan ka faɗa ma, sai ka riƙa jin kunya. To wannan babi na magana akan addu'a da ake idan ka farka a bacci ka firgita. Kuma wa man buliya bil wahasha, da wanda aka jarrabe shi da alwahasha. Alwahasha shine fassara biyu malamai suka yi manya, ko a ce alkhawf ko alham. Alkhawf shine kamar a dare ka ji tsoro. Duk lokacin da ka farka a dare ka tsorata, ko ka ji wani abun ba da tsoro a makwabta, ko wani abu ya yi ƙara, ko ka farka a dare sai wata damuwa ta dame ka, ta lulluɓe ka, in ma damuwar duniya ko lahira ko kuncin rayuwa ko kuma rashin lafiyanka ko wani naka ko iyaye ko iyalai, wani abu da ya dame ka, to ana so ka karanta wannan addu'a. In ka karanta ta, in Allah ta'ala ya ga dama, kuma muna kyautata zato ga Allah, insha Allah in tsoro ne zai tafiyar maka da shi. Idan firgita ne, za ka ga ka samu saukin wannan firgita din. Sannan in damuwa ce, Allah ta'ala zai kawo maka ɗauki. Duk wanda ku Allah ya kawo masa ɗauki, to bil haƙiƙa ɗauki ya ɗauku. To muna roƙon Allah ta'ala ga duk abin da ya dame mu, Allah ya kawo mana ɗauki. Abin da za mu iya kuma, Allah ya sauwaƙe mana. To ana so mu karanta wannan addu'a. Bismillah, Ustaz.
أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات.
أعوذ بكلمات الله التامة.
من غضبه وعقابه.
من غضبه وعقابه.
وشر عباده.
وشر عباده.
ومن همزات الشياطين.
ومن همزات الشياطين.
وأن يحضرون.
وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ muna ina neman tsari. Wannan hadisi riwaya ne na wani sahabi, Abdullahi bin Amr bin al-As ko? Ina ga shi ya ruwaito hadisi don ina wanda suke da shi ne na gane ko kai na san kana da shi a littafinka. Riwayarsa ne na Abdullahi bin Amr bin al-As. Hadithin ya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadithi na 3893. Manzon Allah sallallahu alaihi yana karanta wannan addu'a da ce: "A'udhu bi kalimatin lahil tamma", ina neman tsarin Allah, bi kalimatillah, da kalmomin Allah. In an ce kalmomin Allah, ya ɗauki manya-manyan ababe kaman guda biyu. Na farko shine dukkan littattafan da Allah ya saukar ya shiga cikin kalmominsa: Ƙur'ani, Attaura, Linjila, Zabura, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, da takaddun da Allah ya saukar amma bai ba mu labarinsu ba. Na biyu, ya ƙunshi dukkan sunayen Allah da siffofinsa. Dukkan asma'ullah shiga cikin bi kalimatillah. Kuma an kira ta ma a babin tauhidi ne don maganganun Allah cikakku ne, sannan sunayen Allah cikakku ne, sunaye ne na kamala, kamalar da babu na kasu a cikinta ko kaɗa, kuma suke bayyana mu'ujiza na Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Min ghadabihi, daga fushin Allah, da muna neman tsarin Allah daga fushinsa. Wa iqabihi, kuma muna neman tsarinsa daga uqubarsa. Wa sharri ibadihi, da kuma sharrin bayinsa, saboda su ma bayi akwai sharrinsu. To shine mun nemi fushin Allah da fushinsa da uqubarsa da kuma sharrin halittunsa da ya halitta, musamman bayinsa. Allah ka kare mu daga sharrin bayinka. Wa min hamazati shayatin, daga kuma fisga da shaidan ke kawo mutane. Jam'i ne na fisga, saboda duk inda za ka yi aikin alheri, shaidan na ƙoƙarin ya riƙa kawo maka cafka, yana fisganka don ya hana ka aikata aikin alheri din. Mafhum? Wa ay yahdurun, kuma muna neman tsarin Allah Da ya sa kada shaidan ya ziyarce mu. In kwa tsautsayi ya kawo shi, Allah ya sa ya tafi zero, kar ya ci ribar komai a cikin fisga da ya kawo. Wannan na akwai addu'a mai kama da wannan a Ƙur'ani. Wa zai iya gaya mun ita? Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama kalihun, talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Alam takun ayati tutla alaykum wa kuntum biha, alam takun ayati tutla alaykum fa kuntum biha, alam takun ayati tutla alaykum fa kuntum. Wa zai yi kata da ita? Ba haka ba ne. Alam takun ayati tutla alaikum. A'a, ba fatanki sun ba ne. Alam takun ayati tutla alaikum. Idan aramomin suke, ga guda uku a jere, wa zai iya karasa gaba? Fa kuntum biha tukadhibun. Sai kuma mai gaba? Na'am. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhallin, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Qala ikhsa'u fiha wa la tukallimun, innahu kana fariqun min ibadi yaqulun rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Sai ce mi? Fattakhastumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Qala kam labithtum fil ardi adada? Qalu labithna yawman aw ba'd yawm, fas'al al-adin. Qala in labithtum illa qalilan law annakum kuntum afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna. Fata'ala Allahu al-malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arshil wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama. Sai ce me? Wa qur rabbi irham wa anta khairur rahimin. To mu ɗauki aya biyu na farko din. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. Farkonta akwai wa qur rabbi a'udhu bika. Ya zama aya ta nawa a Mu'minun? 99 ko 100 ko alama. Ok, za ka dan dawo baya kaɗan. Ba da shida ba ne, zai zama 96, 97 da 98, zai zama 97 da 98 kenan ko? Na'am. Wannan addu'an an farka a bacci aka firgita ko aka ga abun tsoro ko wani abu, sai a karanta ta. In aka yi wannan, Allah ta'ala zai ba da mafita. Babi na 31, ikra ustaz. Ma yaf'alu man ra'a ar-ru'ya aw al-hulm. Abinda mutum zai aikata idan yayi mummunan mafarki. Man ra'a ru'ya, wanda ya mafarki, aw al-hulm. Asalin ar-ru'ya da al-hulm abu ɗaya ne, amma hadisi yana bambance su, sai fasara ar-ru'ya da mafarki lafiyayye, al-hulmu kuma soki burutsu ko mummunan mafarki. Mafhum? Tayyib. So amma a nan babi malam ya kasu guda biyu, ya ce awil ru'ya awil hulm, musamman idan mutum ya ga abin da bai da daɗi a mafarkinsa. To akwai wasu ladubba da malam ya kawo mana wanda dukka sun tabbata a hadisai kaman guda biyar a wannan babi. Ladabin wanda ya mummunan mafarki, yaya zai yi idan ya farka? Shi yasa addini da daɗi yake. In ba addini ba, hatta mafarki ana karantar da kai yaya zaka mu'amalance shi. To Allah ya sa mu wanye lafiya insha Allah. Akwai ladubba kaman guda biyar. Na farko shine na 114 a babin, a ƙarƙashinsa akwai ladubba guda huɗu, sai 115. Sai ka karanta mana, ba sai sun maimaita ba ko? Ya ce yanfuthu an yasarihi thalathan. Idan ka farka za ka yi tofi a ɓangaren ka na ina? Na hagu sau uku.
Ɓangaren ka na hagu. Wannan hadisin na Abu Qatada bin Rabi'i ne. Hadisin iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2261. Za ka yi tofi da neman tsarin Allah daga abin da ka gani sau uku. A cikin wannan, yasta'idu billahi minash shaitan, sai ka nemi tsarin Allah daga shaidan. Ya halatta ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya halatta ka ce rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. Kowanne kai a nan yayi. Wa min sharri ma ra'a, sai kuma ka nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ka ganin. Ka fara da neman tsarin Allah daga shaidan, na biyu kuma sai ka nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ka gani. Wannan sai ka yi shi sau uku. Mafhum? Tayyib. Sai gaba na gaba, saboda manzo Allah ya ce ar-ru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan. Shi lafiyayyen mafarki na alheri daga Allah ne. Soki burutsu da hayaniya a mafarki da ganin sharri daga shaidan ne. Sai annabi ke cewa idza ra'a ahadukum shay'an yakrahuhu, idan ɗayan ku ya ga abin da yake ki a mafarki, sai ya ce yayi tofi sau uku a ɓangaren sa na hagu, a wannan ɓangaren. Sai ya nemi tsarin Allah daga shaidan sau uku, ya nemi tsarin Allah daga abin da ya gani a mafarkin sau uku. Hadithin iya Sahihu Muslim, hadithi na 2261. Sai ladabi na gaba ya ce wala yuhaddithu biha ahad, ai wala yuhaddithu biha ahadun ahadan, kar ya ba wani mutum labarin mafarkin. Shi mafarkin alheri kana gaya wa mai ƙaunarka don Allah, amma mafarkin sharri in ka tashi bakinka alaikum. Ka gani ko? Haka ko iyalinka da yayi mai gida an ka tashi a rikici haka ne, ce a ba komai. Saboda wasirrufi ma yusarrufi, kamar yadda malam mai kawaidi ya faɗa, ba a fara ko iyalinka sai ka ce ba damuwa, ba komai, sai ka dan dai cije din, sai ka dan mata murmushi, hankalin ta ya kwanta. In kuma kai gwauro ne, to shi kenan, daman ba ma mai tambayanka, shi kenan. Lokacin fita ɗaki bai ba, sai ka tashi ka kulla ƙofar. In kuma lokacin fita yi, sai ka fita, kar ka manta ki ɗinka, kuma kar ka manta ka bar ɗakin a buɗe. Gwagware ne muke da su a nan? A tona asirinsu ko kuma wa sirrufi ma yi sarrufihi, su ma wa sirrufi ma yi sarrufihi ne go yawa. Na ga wani mai bakin tabarau sai haka yake wai a sirranta, ko dai yana cikinsu ko kuma ya musu kara sosai. Ina ga sai su ba shi lauyansu. Amma dai alhamdulillah, ustaz na hannun namu ba gwauro ba ne. Ustaz mai baburka kaifa. So ba a ba da labari, shine muhimmin sako. Ya tahawwal an jambihi alladhi kana alai. Wancan duka hadisi ɗaya ne a cikin Sahihu Muslim. Wancan hadisin Abu Qatada bin Rabi'i shine 2261. To wannan iya kasansa 2262, shi kuma riwayar Jabir bin Abdullah ne. Shine sai ya ce ya tahawwal an jambihi, sai juya ɓangaren da ya tashi yana baccin. A sunna kana kwanciya a dama, mai yiwa da ka farka sai ya ganka a hagu, to a ka'ida sai ka koma dama. In kuma jarraba aka samu a daman ka yi mafarki, to za ka koma kwanciya, kar ka kwanta a daman, sai ka kwanta ko a gadon bayan ka kana kallon sama, sai ka yi bacci. Sannan kuma ya ƙumu wa yusalli in arada. Shi ma nan hadisin yana kasan wancan, iya Sahihu Muslim, shi kuma na 2263. Haka suke jere, 2261 da 62 da 63. Na farko riwayan Abu Qatada bin Rabi'i, na biyu riwayar Jabir bin Abdullah, wannan kuma riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu anhu. Haka Imam Muslim ya jeranta su, kuma haka malam din ya ɗauko su ya saka su a wannan ladubba da. So ladubba idan aka yi mummunan farki, na farko bari mu yi su in details, shine ka yi tofi a ɓangaren ka na hagu. Na biyu, ka nemi tsarin Allah daga shaidan sau uku. Na uku, ka nemi tsarin Allah daga shi abun da ka gani a mafarkin, kada Allah ya sa ya faru, shi ma sau uku. Na huɗu, kar ka ba wa kowa labari. Na biyar, ka juya ɓangaren jikinka inda ka tashi. In kana ɓangaren dama ne, ka koma gadon bayan, kana gadon baya, ka koma ɓangaren damanka. Na shida, in kana da dama, tashi kai sallar nafila. Dalili hadisai uku. Riwayan farko a Muslim, hadisin Abu da bin Rabi'i na 2261.
Dalili na biyu, hadithin Jabir bin Abdullah a Muslim, hadithin 262. Dalili na uku, hadithin Abu Huraira a wurin Imam Muslim, hadithin 263. Waɗannan su ne ladubba ɗin insha Allah. Allah ya kare mu daga mummunan mafarki. Allah ya kare mu daga mummunan mafarki. Allah ya kare mu daga mummunan mafarki. Mafarkin da bai da ma'ana shi ma ba mafarki ne wani lokaci mai daɗi ba. Yanzu kamar a ce ka yi mafarki ka zama tsuntsu kana tashi, ko ka yi mafarki ka zama masallaci, kai kanka masallaci ka zama, sai mu buɗe kanmu da sallah kenan go. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am, du'a'u qunutil witr, addu'a da ake a kunutin witr, ko kuma kunuti da ake inda nawazil, annazila awin nawazil, ababe da suke faruwa marasa daɗi a duniya. To annabi yakan yi kunuti idza da ali qaumin aw ala qaumin. Idan zai wasu addu'a ta alkhairi yana kunuti, idan zai wasu addu'a mara daɗi yakan yi kunuti. Mafhum? Tayyib, na'am. Don haka za mu karanta addu'a da ake a kunuti ko kuma inda nawazil. Inda nawazil akan yi hatta a kamsu salawat bayan ruku'i na ƙarshe, a magana mafi inganci shine wurin da ya dace a yi. A witiri ana kunuti shi ma. Mafhum? Tayyib, na'am.
اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اهدني فيمن هديت.
اللهم اهدني فيمن هديت.
وعافني فيمن عافيت.
وعافني فيمن عافيت.
وتولني فيمن توليت.
وتولني فيمن توليت.
وبارك لي فيما أعطيت.
وبارك لي فيما أعطيت.
وقني شر ما قضيت.
وقني شر ما قضيت.
فإنك تقضي ولا يقضى عليك.
فإنك تقضي ولا يقضى عليك.
إنه لا يذل من واليت.
إنه لا يذل من واليت.
ولا يعز من عاديت.
ولا يعز من عاديت.
تباركت ربنا وتعاليت.
تباركت ربنا وتعاليت. Wannan addu'a ce da ake ta kunutul witr kamar yadda muka faɗa a baya. Wani sahabiyar waito hadisi din? Riwaya ne na Alhassan bin Ali radiyallahu an, iya wurin Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi a Sunan na Tirmizi na 477. Sannan kuma Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da ingancin hadisi din. Allahumma hdini fi man hadait, ya Allah ka shiryar da ni cikin wanda ka shiryar da su. Wa afini fi man afait, ka mun afuwa da yafiya, ka kuma amintar da ni cikin waɗanda ka musu afuwa da yafiya. Wata wallani, ka jibince ni, fi man tawallai, cikin wanda ka jibince su. Allah bi ma'ana ya kula da kai cikin waɗanda yake kulawa da su. In an ce na waliyin Allah ne, ana nufin cewa wanda Allah ya jibinci al'amuransa. Wa barik li, Allah ka zuba mini albarka, fi ma a cikin dukkan abin da ka bani, Allah ka zuba mini albarka. Dukkan abin da ka bani, Allah ka zuba min albarka. Waƙini, ka kare ni, Sharra ma qadait, dukkan sharrin da ka hukunta, Allah ka sa kada ya faru gare ni, kowane irin sharri. Fa innaka taqdi, don Allah kai ne mai hukunci, wala yuqda alayka, kuma kai ba a maka hukunci. Allah ta'ala ba a masa hukunci, shi yake hukunci. A nan duniya ko alƙali ka kai wa case yayi hukunci bai ba, ana appealing. In ya tafi Supreme Court sai a ce to an je kotun me? Allah ya isa. Kaga in ka ce Allah ya isa, nan ma appeal ka yi. Yanzu tun da an je Supreme Court, yanzu ya wuce dan adam, to bari kai appealing ga Allah, to Allah ya isa, ai kai appeal ne. To shi kuma babu inda Allah zai hukunci ka ce wane ya isa. Amma shi kuma in aka maka bai yi ba, ka tashi tun daga kotu kaza zuwa appeal court zuwa Supreme Court, daga an gama sai a ce to ya je kotun Allah ya isa. Ashe kenan gaba da ita kotun akwai Allah ya isa. Shine hatsarin fa. Ko zalunci aka yi a can, to aka ce Allah ya isa, to Allah kuma zai bi kadin wanda aka zalunci. Shi yasa manzo Allah ke cewa ittaqi da'awatal mazlum. Wallahi idan za ka ji tsoro, ka ji tsoro addu'ar wanda aka zalunce shi. Yace wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Ko da mutumin banza ne, irin wanda Bahaushe ce a ce wani dan iska ne, to ko haka yake, fajircinsa a kansa, an zalunce shi, Allah zai amsa masa. To shi Allah ta'ala shi yake hukunci, amma ba a hukunci a kansa. Ba inda za a je duk duniya inda aka yi hukunci in bai maka ba kuma ya zama babu appeal, sai ka ce Allah ya isa. To shine ka yi spiritual appeal zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa baka yafe ba, ka bari ga Allah ya bi kadunka. To amma fa in Allah ne ya hukuncin, babu inda za ka ce kuma wane ya isa, saboda wajen Allah shine kankat, babu inda za a ƙara matsawa. Shine dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi ta sha matsa, babu inda za ka wuce daga wurin Allah. La manja wa la malja minka illa ilaik. Daga an je hukuncin Allah shikenan, kankan magana ta kare. Imani ne kuma dole duk abin da Allah ya hukunci shikenan, ka yadda hankalinka ya kwanta. Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci. Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci. Innahu la yadhillu man walait. Dukkan wani wanda ka kaskantar da shi. Innahu la yadhillu man walait. Na'am. Dukkan wanda walaita ka jibince shi, la yadhillu, ba zai kaskanta ba. Ba zai taba kaskanta ba duk wanda Allah ya jibince shi. Ita ɗaukaka ta Allah a cikin imani da binsa ake samu. Kuɗi ba shi yake ba da ɗaukaka ba. Tarin satifiket ba shi yake ba da ɗaukaka ba. Sarauta ko mulki ba su suke ba da. Mene ke ba da ɗaukaka? Shine Allah ya so ka. In har ya zama kai Allah yana son ka, to duk duniya babu ɗaukakan da ta kai wannan. Shi yasa Sayyidina Umar ke cewa kunna azalla qaumin fa azzana Allahu bil Islam wa mahma talabna al izza bi ghairi islam azallana Allah. Yace da mu ne makaskantan mutane a duniya, da muka riƙe Allah sai Allah ya ɗaukaka mu. Yace inda mun bar Allah da Allah ya kaskantar da mu. Ita haƙiƙanin ɗaukaka, babu ɗaukaka da ta kai ta imani. Mafhum? Tayyib, babu ɗaukaka da ta kai ta imani. Yanzu taruwa da muka yi nan muna karatu, abu ɗaya haɗa mu shine Allah. Babu inda zaka tara jama'a kamar wannan adadin da wanda suke haraba. Kafin na fara, ustaz ya same ni yake ce mun, maybe kun gaina magana cewa wanda suke haraba suna yawa, ba sa ma jin abin da ake faɗa. Wani lokaci a ɗaukaka murya ko a zo kusa da microphone. In ba taron Allah ba, wane taro za ka tara jama'a kamar wannan kuma ba a biya kuɗi ba, kowa ya zo ya zauna? Yanzu duk wannan taron ba inda aka yi bajet ɗin ₦10,000 don a yi me? Don a yi taron ta'alim. Kowa shi ya kawo kansa. To wannan shine taron Allah. Babu wani abin da kake buƙata ka ba wani mai kake, kowa ya zo ne don Allah. To shi yasa duk lokacin da Allah ya jibince ka, ya ce kai nasa ne, to duk duniya ba ɗaukakan da ya kai wannan. Sannan babu abin da zai faru gare ka a duniya ka kaskanta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don innahu la yadhillu man walait. Duk wanda Allah ya jibinci al'amarinsa baya kaskanta, shi ba zai taɓa zama kaskanci ba. Sannan wala ya izzu man adait. Dukkan wanda ku Allah kake adawa da shi, wallahi ba zai ɗaukaka ba. Ko da ku Allah ya ba shi dama ta daraja a duniya, ko certificate na ilimi, ko Ko sarauta ko kujerar mulki, in dai Allah bai son sa to bai ɗaukaka. Ka san kujera daban, ɗaukaka daban. Wani yana da kujera ta mulki amma bai ɗaukaka ba, amma wani bai da kujerar amma Allah ya ɗaukaka shi. So akwai bambanci tsakanin ɗaukaka da mulki ko sarauta, ababe ne daban-daban. Shi yasa ya ce innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait. Annabi ya koya Alhassan bin Ali wannan addu'a da tabarakta rabbana, alkairanka sun yi yawa ya mahalicinmu, wata alaita kuma kai maɗaukaki ne. Mafhum? Tayyib. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka mu da imani, Allah ya ɗaukaka mu da addininsa, Allah ya ɗaukaka mu da shiriya. Na'am. Addu'a zikiri na 117 duka dai a cikin kunuti da ake a witiri ko ma a sallan farilla idan buƙata ta kama. Na'am.
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك.
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك.
وبمعافاتك من عقوبتك.
وبمعافاتك من عقوبتك.
وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك.
أعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك.
أنت كما أثنيت على نفسك.
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Ba mu karanta wannan addu'a baya ba? Ba mu yi ta ba? Kuna da tabbaci? Arama ba mu yi ta ba ko? Arama ya ce haka ne. Mun karanta addu'a ta 47, gashi na buɗe ta. Shi ne ai, duba ta 47 a littafin. Kuna da mantuwa, ni dai na san mun karanta, duba 47. Eh? Kuna da ni dai na san na karanta wannan a littafin nan kuma na karantar. Addu'a ta 47 na san na yi. Eh? To aka ni zan tuna ku ba za ku tuna ba. Ku dai dace ku je kuna maimaita kuna haddacewa. Ni na san ta 47 mun ina da tabbacin haka. To ga ta nan. Allahumma ya Allah inni lalle ni a'udhu bi ridaka min sakhatik. Ina neman tsarinka da yaddarka daga fushinka. Ina aiki da yaddarka, ina neman tsarinka daga fushinka. Hadithin Ali ibn Abi Talib ne radiyallahu an. Wa bi mu'afatika, ina aiki da afuwarka, ina neman tsari min uqubatika, daga uqubarka. Wa a'udhu bika minka, ina neman tsarinka daga gare ka, wato daga fushin Allah din. La uhsi thana'an alaik, ba zan iya kirge yabo gare ka ba, sai dai ne abin da zan yi, amma ba zan iya gama yabon ka ba. Anta kai kama asnaita, kama yadda kai yabo ala nafsika akan kanka, ni ba zan iya yi ba. Ita ba wannan ana iya karanta ta a cikin kunuti insha Allah ta'ala. Sai addu'a ta 118 insha Allah ta'ala.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكافرين ملحق. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير ولا نكفرك ونؤمن بك ونخضع لك ونخلع من يكفرك اللهم إياك نعبد.
اللهم إياك نعبد.
ولك نصلي ونسجد.
ولك نصلي ونسجد.
وإليك نسعى ونحفد.
وإليك نسعى ونحفد.
نرجو رحمتك.
نرجو رحمتك.
ونخشى عذابك.
ونخشى عذابك.
إن عذابك بالكافرين ملحق.
إن عذابك
بالكافرين ملحق.
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك.
اللهم إنا نستعينك
ونستغفرك.
ونثني عليك الخير.
ونثني عليك الخير.
ولا نكفرك.
ولا نكفرك.
ونؤمن بك ونخضع لك.
ونؤمن ونخلع من
ونخلع من يكفرك.
ونخلع من يكفرك. Wannan hadithi riwaya ne na Umar bin al-Khattab radiyallahu an. A magana mafi inganci kuma shi wannan din mawquf ne. Mawquf yana zama shine magana kamar ta sahabi radiyallahu an, ba hadithi ne asalinsa marfu ba. Isnadin da ya inganta a Irwa'ul Ghalil ya zo a matsayin mawquf ne a littafi na biyu, namba na 170. Isnadin mawqufi shi ya inganta cewa Sayyidina Umar radiyallahu an shi yayi wannan addu'a din a witri. Allahumma, ya Allah, iyyaka na abudu, kai kadai muke bautawa. Ai na abudu iyyaka ne. A nan an yi taqdimin maf'ul ne alal fi'il. Maimakon Allahumma na abudu iyyaka, sai aka ce iyyaka na abudu. Ya Allah, na abudu, muna bautawa, iyyaka, kai kadai. Walaka, zuwa gare ka, nusalli, muke sallah, wa nasjudu, muke sujada. Kaga sallah ai sujada a cikin sallah take, amma me yasa aka ware ta? Saboda an yi itinabi ne. Itinabi shine zikirul khas ba'd al'am, kamar da malaman balaga ke yi, shine iya nuna abin da kai itinabi muhimmancinsa akan sauran. Wato a nan an faddala sujada akan sauran gabbai na sallah saboda shine aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih. Mafhum? Tayyib. Wa ilaika, zuwa gare ka, nas'a, zuwa gare ka Allah muke tafiya, wa nahfidu, kuma muke gaggawa, muke tafiya kuma muke gaggawa na mu isa gare ka. Narju rahmatak, ya Allah muna roƙon rahamarka, wa nakhsha azabak, muna kuma tsoron azabarka. Inna azabaka bil kafirina mulhaq, lalle azabarka ga kafirai mai saduwa ne, abun sadarwa ne. Allahumma, ya Allah, inna, lalle mu, nasta'inuka, muna neman taimakonka, wa nastaghfiruk, muna neman gafararka, wa nuthni alayka alkhaira, muna yabo a gare ka na alheri, wala nakfuruk, ba ma kafurce maka ya Allah, wa nu'minu bik, muna imani da kai, wa nakhda'u laka, muna kaskantar da kanmu gare ka, wa nakhla may yakfuruk, wa nakhla ay wa natruku may yakfuruk, muna barin duk wanda ya juya maka baya ya zama kididi. Mafhum? Tayyib. Na'am. Azzikr akiba salam min alwitr, addu'a da ake gabanin a fita a cikin sallan witri. Gabanin a yi sallama to ana yin addu'a kamar yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake. Na'am.
سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح. سبحان الملك القدوس.
Subhanal malikil quddus.
رب الملائكة والروح.
Rabbil mala'ikati war ruh. Subhanal malikil quddus. Mun karanta zikiri mai kama da wannan, amma ba irinsa directly ba, sai dai mai kama da shi. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Addu'a na nawa ne? Zikiri na nawa a littafin nan? Kar kowa ya buɗe. Na 35. Allah ya maka albarka, zai zama na 35.
To yanzu na ce ku ban namban ko ne ba za ku iya ba. Na 35 ne, shine subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. To gabanin a fita a sallan witiri ana so ka karanta wannan subhanal malik, tsarki ya tabbata ga mamallaki mai mulki shine Allah. Al-Quddus, menene ma'anan Al-Quddus da muka fasara a baya? Me muka fasara Al-Quddus? As-subuhul quddus rabbul mala'ikati war ruh. Wanda ake yawan tsarkake shi, ko kuma wanda ya cancanci a tsarkake shi. A iya daga cikin sunayen Allah, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna. Wani sura kenan? Hashir, aya ta nawa? 23 da 24. Allah ya maka albarka. Haka ne, ƙarshen suran ma kenan ai. Na'am. So da haka yana maimaita sau uku gabanin ya fita a sallah, sai ce subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. A na ukun ya jiharu biha wa ya muddu biha sautahu wa yaqul. Na farko sai ce subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus rabbul mala'ikati war ruh. Sai yayi haka na farko da na biyu, sai ya tsaya a na uku, sai ya kara da wannan kuma ya ɗaukaka sautinsa. Wannan fa shine gabannin ma son samu a fita a sallah, even though Imamun Nawawi rahimahullah yana ga ana fita a sallah za a karanta. Na'am. Babi na 34, du'a'ul hammi wal hazan, addu'a da ake yi lokacin damuwa, wal hazan, da ko hali na kunci ko bakin ciki. Ana so mu karanta wannan addu'a. Yayi muke da lokaci? Saura minti 1. To ai ba zai yi ba kenan mu ci gaba insha Allah, sai mu tsaya a nan. Za mu tashi a darasi na 18 a du'a'ul hammi wal hazan insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah abin da muka karanta ya sa ya zama hujja gare ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Ban cika yanke karatu ba, amma dai akwai ɗaya daga cikin tsofin ɗalibai na a Gombe ya zo, barin ba shi dama ya zo ya yi sallama ku gan shi ko? Insha Allah ta'ala. Malam Dawud, zo ka yi sallama gare su ko? Insha Allah. Za ka hau kujera kenan? Za ka hau kujera?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zo ka zauna, zo ka zauna, zo ka zauna. Yana cikin ɗalibai na da da nake Gombe mafi kusanci. Mahaddacin ƙur'ani ne, ya yi karatu. Shekara nawa kai a majalisi? Ya shekara 5 a majalisi yana karatu, kuma yana cikin ɗaliban da nake yaba ladabinsu da sanin ya kamatansu insha Allah ta'ala. Yana aiki yanzu da Kashere ne ko? Federal University da ke Kashere, yana karantarwa a wurin. So na ce bari in ba shi dama ya zauna ya gaisa da ku ko? Kun gan shi ya hau kujera gefe na ya zauna ko? Eh? Kuma limamin juma'a ne insha Allah ta'ala, kuma mahaddacin ƙur'ani ne insha Allah. Ka gaisa da su, ni barin ɗanyi nafila. Kana da minti 2 ka gaisa da su. Bismillah mana. Tsoro na kake ji? Ka ji ka ba.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sallallahu alaihi wasallam. Ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To,
A ran ma guda ka sai ka yi bayani. Bismillah man Dawud.
To akwai dai nauyi sosai babba kamar yadda muke gani. Malam malamina ne kuma mentor na ne, kuma babu abin da bai yi mini ba wanda ya kamata ɗan adam ya yi wa ɗan adam.
Cikin takaitawa, ni ina daga cikin ɗalibansa kuma waɗanda suka yi karatu a wurin shi. It was 2008 to 2003, 1998 to 2003 kenan. Lallai a Gombe kenan, insha Allah ta'ala mu ne dai ɗalibai da muke nan baya-baya, amma dai bi idnillahi ta'ala mun samu abin da muka samu. Wataƙila wasu suna iya ganin kamar sun gane ni, kila la'alla. Shekaran jiya aka saka wani kusan malaman ku, sai aka je ni ma aka yi hira da ni. Daga cikin malamai na da na ambata, shi malam yana daga ciki, shi ne na farko wanda har na ce muna yin karatun majalisi kullum a babu a babu za mu yi littattafai guda bakwai. Ba wai mu fara littafi mu gama a ranan ba, a'a, za mu taɓa ɗaya, biyu, uku har zuwa bakwai. Sannan har na ce kuma ina tabbatarwa, ina ƙara maimaita muku cewa littattafan da na yi a wurin malam ko da muka yi a wurin malam ba za su gaza 70 ba. Wataƙila haka na faɗa ko? Ba za su gaza guda 70 ba. To a takaicen takaitawa dai, malam ba abin da za mu iya gaya masa sai dai mu ce Allah ya mai bayansa. Abin da kuma nake so in ƙara tunatar da mu, kamar yadda kuke ganin karatu yake tafiya a nan, haka karatun yake tun a farko. Malam shi bai san sakarci ko kasala a harkar karatu ba. Duk abin da ake haddacewa ake yi, saboda abin da ya taɓa karanta mana akan Ibn Hazm Az-Zahiri: idan kun kona littattafai na, to ba kona abin da yake cikin ƙirji na ba. Wa in tuhriqul qirtasa la tuhriqul ladhi tadammana al-qirtasu bal huwa fi sadri. To don haka duk abin da yake faɗan nan ba yau aka fara ba, tun shekara kusan 30 da suka wuce haka abin yake, haddacewa ake yi, kuma da yawa za a baka, ba ɗan kaɗan ba. Don haka ba na rago ba ne kenan. In an tashi za a baka da yawa, kuma ana so ka je ka haddace kuma ka kawo da yawa. In baka kawo ba kuma rai ya ɓaci. To haka ake yi, da haka aka samu karatu kuma haka ake samun karatu. Da haka tun a tashin mu haka muka tashi, ya ɗora mu akan cewa bi jiddin la bi jaddin kullu majidi wa hal jaddun bila jiddin bi mujidi. Kar ka yi fariya da kakanka, ka yi fariya da kanka, me kai accomplishing a rayuwa. Malam ne bayan na gama masters ɗina ya ce kar ka yadda ka je makaranta kaza, ka tafi makaranta kaza. Ya tura ni University of Ilorin, ya ce in je in yi PhD na a can. To haka kuma na tafi, da yardan Allah aka je aka dawo. To da haka kaga ba maganan wai karatun Qur'ani ko karatun hadisi haka har da karatun zamani tun a lokacin. Haka Sahihul Bukhari da muke ganin sa tun daga farko har ƙarshe, haka aka yi ta mana shi. Haka ake yin sa kuma haka aka yi ta yi. Ma'ana abun ba na yau ba ne, ba yanzu ba ne. Ku dai kawai kun ci bulus ne kawai kun samu malam a Abuja, shi kenan. Shi kenan, Allah ya saka da alkhairi. Shi kenan, sai dai ku taya shi da addu'a, Ubangiji ta'ala ya yassare kuma ya ba shi nasara. A takaicen takaitawa ina ga hakan ya isa, saboda kar in shiga wani abu daban kuma. Bi idnillahi ta'ala sai dai mu taya shi da addu'a, Allah ya ji kan mahaifansa. Ubangiji ta'ala ya nawwara musu kabarinsu. Sa'annan Allah ya bibiyi bayansa kuma da alkhairi. Abin da ya yi na alkhairi kuma Ubangiji ta'ala ya karɓa. Allah ta'ala ya karɓa masa. Wannan dai shine a takaicen takaitawa. Ina ga malam dama sallama ya ce in yi muku. To ina muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.